أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Talata 21 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Muna cikin karatu jiya a ayar zakkan kayan gona. Don haka za mu ƙara karanta ayar domin ƙarƙare magana a cikin abin da ya shafi zakkan kayan gona ɗin. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Mun riga mun karanta wannan ayan a jiya, mun fassara. Mun karanto fatawan ɗaya daga cikin malamai wanda ya yi a kan wato zakkan fitar da zakkan kayan gona. A lokaci ya riske mu muna cikin bayanin fatawan, wanda wannan ya sa na yi tunanin mai yiwuwa akwai abubuwan da za su zama ba su bayyana yadda ya wajaba ba. Na so in ɗan ƙarƙare magana a kan wato menene matsayinsa shi, sannan menene matsayin da dama daga malaman da suka tafi zuwa ga wannan fahimta a game da yadda za a fitar da zakkan kayan gona. A taƙaice, idan muka haɗa maganganunsu, Mafi yawansu sun natsu da fatawan Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma na cewa zakkan kayan gona, idan bashi aka yi, aka yi noma, to sai an cire kuɗin bashi. Idan a gona an karɓe ta haya ne, to sai an cire kuɗin hayan gona. Idan an sayi wasu abubuwa irin su taki, irin su seeds, iri, irin su magani, to waɗannan ma duk sai an cire kuɗinsu, sannan abin da ya saura za a yi wa zakka. Amma aiki, sawa'un wanda ya yi da jikinsa, ko wanda ya sa aka yi masa, ko wanda a iyalinsa suka taya shi suka yi, to wannan mafi yawa sun tafi akan cewa ba za a ce za a cire abin da aka kashe a wannan ba, saboda tun asali dama shari'a wajen rabon zakkan ta lura da wannan, ta lura da wannan. A hadisi yana cewa fi ma saqatis sama'u wal anharu wal uyunu, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam, al ushru, wa fi ma suqiya bis sawani wan nawadihi nisful ushri. Wato abinda sama ta shayar, kamar da yadda muka sani, ko ruwa haka ya shayar ba dai wahalar mutum, to za a ba da ushri. Amma abinda aka shayar ta hanyar nemo ruwa a zo a kawo, kaga an yi wahala kenan, ko ta hanyar wato dai ya zama an tashi ne an je, su ne sawani ɗin, kamar raƙuma da suke zuwa suna jawo ruwa daga wani waje suna kawowa, to irin wannan shi za a bada nisful ushri. To kaga annan sai aka ce to shari'a ta lura da ma'una tun a nan wajen, watan wahalan da manomi ya sha wajen jawo ruwa ta riga ta ce mashi ya bada nisful ushri. To tunda an riga an yi wannan itibarin, ba za a ƙara cire wani abu kuma daga cikin zakka a ce na wani wahala bane daga cikin wahalansa. Amma bayan nan duk abin da aka kashe ƙari, to an yadda ya zama an ware wannan, ba a shigar da shi cikin zakka ba. Wannan shine fahimtar waɗannan malaman, wanda yake kuma kamar yadda na ce fahimta ce wajiha ƙwarai da gaske, lura da yadda noma ya zama nau'in kasuwanci shi ma yanzu a wannan zamanin, ya zama kuma yana ɗauke da tahaddiyat da dama, wanda muna ganin cewa idan aka fahimci wannan fahimtar zai taimaka wajen sauƙaƙawa manoma cikin nomansu, ya zama wato shi ma wani hanyar samu, wani hanyar ƙaruwa, su kansu su zama sun ƙaru, su ma wanda suke baiwa su zama sun ƙaru sun amfana. Shi kanshi zakka ya ake bayar da shi? Ya ake bayar da shi? Me ake wa zakkan? Wannan ma matsala ce da akwai saɓani a ciki. Malaman Malikiya da Shafi'iyya sun tafi akan cewa duk abin da ake ci a rayu, abin da ake ci a matsayin abinci na rayuwa, kuma a adana, a aji, ya adanu. Malaman Malikiya sun ƙara kuma ya bushe, don yawanci abin da zai adanu sai ya bushe, kuma zai iya bushewa. To duk abu mai wannan, to shi ake wa zakka. Amma waɗannan ma'aunan, abin da ake ci a matsayin qut, ma yuqtatu wa yuddakharu wa yaybusu ko yaybasu, waɗannan ba nassin hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ga abin da ake fitar ma zakka ba. Hadisi dai ya fitar ma wasu abubuwa kamar dabino haka, amma hadisi bai ce ga da me da me ake fitar wa zakka. Wannan ijtihadin malamai ne. Shi kuma idan abu ya zama ijtihadin malamai, babu laifi. Mu gane wannan nuktan da kyau. Babu laifi Zamani ya zo malaman wani zamani su ma su ijtihadi gwargwadon zamaninsu. Malaman Malikiya sun kalli asnaf nan suka tsayar da su akan guda huɗu. Sun ƙara da ƙatni ya zama biyar. Waɗannan biyar ɗin sun haifar da wasu gaba ɗaya sun zama guda 20. Suna ganin cewan ba yanda za a yi zakka ya fita cikin waɗannan. To, malaman Hanabila, zan dawo kan wannan magana. Malaman Hanabila su kuma sai suka ce a'a, ba ma yuqtatu wa yuddakharu ne ma'auni ba, ma yuzanu wa yuddakhar. Da abin da ya zama ana auna shi kuma ana iddikharin shi, ana aje shi zuwa lokaci, to shi za a yi wa zakka. Wasu daga cikin malaman Hanabila din suka tafi a wannan. Abu Hanifa An-Nu'man ya ce komai da komai za a yi wa zakka. In dai ruwa zai saukan mashi zai fito shuka ne kuma zai kai nisabin zakka, to za a yi mashi zakka. Komai da komai. Ma almajirin shi Abu Yusuf ya ce Abu Hanifa bai istisna'i, watan bai cire komai cikin abin da za a yi wa zakka ba, banda ciyawa da katako. Su kaɗai ne bai ce za a yi wa zakka ba, amma komai da komai ya ce za a yi masa zakka. To, ina son mu gane duka waɗannan maganganun ijtihadi ne. Ijtihadi ne na wasu malamai, kuma ijtihadin ya dace da zamaninsu. Idan muka lura da fatawan malaman Malikiya da Shafi'iyya wanda aka fi sani, kofi ba zakka a kansa, ba zakka a kansa da ake nomawa, saboda la yuqtatu wala la yuqtat, ba qut ba ne. Yanzu a cikin abubuwan da ake nomawa yana cikin abin da ya fi kawo kuɗi, aka fi samun kuɗi da shi. To sai ka ce abin da aka fi samun kuɗi da shi, wato wanda manyan attajirai, na san attajirai daga Nigeria da suke zuwa ƙasashen East Africa ɗin nan, suna zuwa musamman su ɗauki manyan gonaki don noman wannan kofi ɗin. To sai aka ce babu zakka a wannan, ko ton 1000 yawa mutum zai noma. Sai kuma mai noma masara don ya ci na shekara, shi kuma zai yi zakka. Kaga a wannan siyak ɗin, a wannan da'irar, hikimar da aka sauke don aka ce a yi zakkan dan shi, an rasa ta a nan wajen. Domin hikimar ita ce attajirai su baiwa masu rauni. Idan har mutumin da zai noma ton 1000, kamar irin masu noman tea ɗin nan a Southern America, suna noma dubban hectares. Misali, in ya faru musulmi ne, babu noma, babu zakka a asalin abin da ya noma, sai wanda yake noma ɗan abin da zai ci, shi kuma shi ne zakka yake kansa. Da saboda kaga wannan yana buƙatan mu lura da waje, mu lura da waje. Shari'a abin da ta ce, shi yasa jiya na faɗi maganan Ibn al-Arabi al-Maliki, ya ce shi a wajensa ba Maliki ne, sunansa ma Ibn al-Arabi al-Maliki. In an ambace shi, in ba a ce al-Maliki ba ma, mutane hankalinsu yana tafiya zuwa wajen wani daban mai suna irin nashi. Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa Imam Abu Hanifa ja'ala al-Qur'ana ko ja'ala al-ayata mir'atahu fa absara al-haqq. Ya sanya ayan Qur'ani ta zama masa madubi. Ya kalli matsalan zakka ta ma'aunin ta ayan Alqur'ani, sai ya ga gaskiyan abin da Allah yake nufi da bayi daga zakka. Domin abin da ya sa malamanmu duka suka ce ba zakka a wannan abubuwan, hadisin laisa fi ma duna khamsati ausukin sadaka ne. Babu zakka a cikin abin da ya ƙasa da wuski 5. Babu zakka cikin abin da ya ƙasa da wuski 5.
Wannan kalma na babu zakka cikin abin da ya kasa da wuski 5, shi suka yi amfani da shi suka cire duk abin da ba a auna shi ta hanyar ausuk, sai suka ce ba zakka a ciki. Wuski 5 kuma yana nan daidai da kimanin kilo 600. Kilo 600, in za mu zama tahdid, za mu zama daƙiƙ, za mu ce kilo 657. Kilo 657 shine wusk 5. To duk abin da bai kai wusk 5 ba, ba zakka. Sai suka ce to ai yanzu abubuwan da ake noma ke. Sannan kuma suka lura da abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai zakka a ciki, sai ga di abubuwa ne da ake ci. Saboda haka sai suka ce to hikiman zakkan akwai ana ci, abin da ake ci. Da haka sai suka ce mai barkonu ba zai zakka ba. To barkonu ba kot ba ne. Amma duka wannan ijtihadi ne na malamai. Idan aka ce kuma ijtihadi ne na malamai, babu laifi a buɗe kofan ijtihadin tare da lura da zamani. Kaga in muka koma fatawan malaman Hanabila, sai muga cewa mai barkonu zai yi zakka, saboda ma yuzanu wa yuddakhal, abin da ake aunawa kuma ake adanawa. Kaga barkonu ya shiga ciki, ana auna shi kuma ana adana shi, sai ya shiga ciki. Idan muka koma fatawan Hanabila, masu manyan gonakin ganyen ti da kofi sai su yi zakka, tunda ya ce duk abin da ruwa ya saukan masa, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fitar ku ciyar daga min tayyibati ma kasabtum, min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, ku ciyar daga dadadan abin da kuka samu da kuma abin da muka fitar maku daga bayan ƙasa, daga ƙasa. Allah ya ce ku bayar, ku infaki, watan ku yi zakka kenan daga abin da muka fitar. Sai haka suka ce duk abin da ya zama an shuka ya fito daga bayan ƙasa, zakka ya haushi, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Kuma ga yana anan ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙinsa ranan da kuka girbe shi. Kalman cewa ranan da kuka girbe shi an faɗe shi ne a babin ghalib da kuma gudun kada wani ya kwashi kaya ya kai gida ya ɓoye tukuna, sannan ya ce zai zakka, ya zama bai bada zakkan yanda ya wajaba ba. Sai kuma saboda zukatan talakawa daidai lokacin da aka girba, lokacin zukatan nasu yana ta'allake da abin, sai aka ce ku bayar ranan da aka girba, amma ba ana nufin sharaɗi ne a wannan ranan dole za a fitar da zakka ba. Ala kulli halin dai wannan shine akwal ɗin malamai game da me za a yi wa zakka. Shi ma wannan ijtihadi ne na malamai, kuma dama su ijtihadin su suna yi gwargwadon zamanin su. Akwai sananniyar magana da daddiya shahararriya da babban almajirin Abu Hanifa ya zo Madina. Hujja ce mai ƙarfi ta malaman Malikiya a can cewa ba a yi wa kayan marmari zakka. Da ya zo yana magana, sai aka zo da maganan zakka, ya ce ai za a yi wa kowa ga aya, ga abin da aya ta ce da sauransu. Ma Abu Yusuf, Alqadi Abu Yusuf. Shikenan za ka ce to zo mu je bayan gari. Da suka fita bayan gari, sai a je a sami gonan mutum yana da ɗan lambunsa. Sai a ce mishi, Allah gafarta malam, ya kasuwa ka, ya gona, Allah ya albarka, kaza kaza. Sai a ce to ya kayi zakka dai ko? Sai ce zakka kuma? Ce a'a, ba suka fitar da zakka. Ce ana fitar ma kayan marmari zakka ne? Ce to wannan gonan taka kai ka same ta? Ce a'a, ai wannan gonan ta babana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne, kuma nan muka wayau muka same shi yana nomawa, kuma bai taba zakka ba. Haka mu ma muka taso muka ci gaba da yi, ko kakana sahabi wane shi ma ya gadar wa babana tabi'i wane, mu kuma gashi yanzu muna yi. Haka aka kewaye duka gonakin Madina, ba wanda aka samu yace suna fitar da zakkan kayan marmari. Sai Abu Yusuf ya ce a to yanzu gani ya kori ji. Da a karance suke karanta hukunce-hukunce, amma yanzu a aikace sun gane ba a fitarwa kayan marmari zakka. To amma Wasu malamai sai suka ce a'a, ai har yanzu wannan ba amsa bane, domin ai sai ya kai wata nisba. Kayan marmari kuma a wancan zamanin ba a noma shi a lokaci ɗaya noman da zai kai hamsatu ausukin. Ana noma shi ɗan kaɗan ne saboda ba a safaran shi. Ba za ka noma misali inda tumatir ma a wajen, ba za a noma tumatir da yawa, sai dai a ɗan yafa yanda za a ɗan ɗiba a kai gida a sha miya, amma ba za a noma shi da yawa, don an noma da yawa babu dabarun adana shi da kuma safaran shi zuwa wasu wurare. Saboda haka, haka kuma ganyayyaki da sauransu. Don haka sai ya zama ana noma su kaɗan ne, waɗannan masu nomawa ɗan kaɗan suke nomawa, shi yasa ya zama ba su zakkan shi a ganin malaman Hanafiya. Da haka suke ganin wannan maganan ma na kisan Alƙadi Abu Yusuf ba hujja ba ne. Allah ya taimake mu. Ina ganin Allah ya daidai gwargwado an mun faɗi abin da zai yi mu iya faɗi game da mas'alan zakkan a kayan noma. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya datar da mu, ya karɓi, ya amsa mana da kyakkyawan niyyar mu. Kamar yadda ya ce, ba muna yi ne dan kawai kawo saɓani cikin al'umma ba, muna yi ne dan tausayi ga institution ɗin, ga sector ɗin. Allah ya taimake mu. Wa min al-an'ami hamulatan.
ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin dabbobin ni'iman nan na gida akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su za su ɗauke ku, su ɗauki kayanku. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Za su ɗauke ku, su ɗauki kayanku, hamula, masu ɗaukan kaya. Wa farsha, akwai waɗanda su kuma ba a yi su don ɗaukan mutane ko ɗaukan kaya ba, ba a yi su don haka ba. Su ƙanana ne, wato an ce hamula manya, farshen ƙanana, kamar a ce awaki. Ku ci daga abin da Allah subhanahu wataala ya azurta ku, kada ku bi sawun shaiɗan. Lallai shaiɗan maƙiyi ne mai bayyana ƙiyayya gare ku. Allah subhanahu wataala yana tuna mana ne a wancan dai har yanzu ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin ɗinnan, domin duka waɗancan dabbobin sai su koma kwalliya ake masu, ba a hawa kansu, ba a ɗaura masu komai. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, Allah bai yi su don wannan ba, ya yi su don a ɗaura masu. Saboda haka a cikin dabbobi akwai hamula wadda ake ɗaurawa kaya ta ɗauka, sannan akwai farsha wacce take ita kuma ƙarama ce, ba ta da ƙarfin ɗaukan kaya. Kuma dukansu waɗannan an'am ɗin Allah subhanahu ta'ala ya yi maku don ku ci. Ba ce a'a, wannan a aje ta kawai a ita kallon ta har ta mutu ta zama mushe ba, saboda ita bahira ce ko saboda ita sa'iba ce ko saboda ita wasila ce ko haka. A'a, Allah subhanahu ta'ala ya yi muku su don ku yanka ku ci idan kuna buƙata. Zai yuyu masu irin kamar vegetarians ɗin nan, masu tunanin irin tausayin dabbobi da menene, su ce ai bai kamata a yanka dabba ana azabtar da ita, bai kamata a yanka dabba a ci ba. A nan wajen shine ake ce ma watan maslahohi idan suka yi karo. Na farko dai abin da ban sani ba, abin da suke tsinkewa ma, tunda da suka ce bai kamata a ci dabba ba, sun yadda za a ci ‘ya'yan itace. To ba su gane cewa ɗan itace yana da rayuwa irin rayuwan dabba ba, yana jin zafi in an tsinke shi irin jin zafin dabba ba. Duk abin da suke tsoro wa dabba da ake yankawa, shi ma itace yana da irin wannan rayuwan, yana da irin wannan jin zafin da duka.
To amma addini yanda ya ginu shi ne, a kullum kullum idan masala suka yi karo da juna, to ana ƙaddamar da maslaha mafi girma akan maslaha mafi sauƙi. Cin nama, musamman ma ga wasu asnaf ɗin halittar ɗan adam, wasu nau'o'in mutane, don su gina jikinsu, maslaha ce mai girma ga wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama khalifan Allah a bayan ƙasa ɗin. To don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a yanka dabba a ci domin maslahan shi wannan wanda ya fi muhimmanci, domin kare. Ko mutane ba suna wannan ba, in suna da abu guda biyu su ɓata wasu domin su tashi wani. Wannan ake kira kiyaye maslaha. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mana mu ci daga cikin wannan dabbobin, kuma baya daga cikin watan tausayi ko baya daga cikin imani ko wani abu a ce a za a bata kawai ta yawo ba a yanka ta ba. Mun yi bayani, wasu malamai suna cewa daga cikin alaman halaccin ci shine yanda suke miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala lokacin da aka zo za a yanka su. Kada ku bi sawun shaiɗan, kada ku bibiyi shaiɗan, ku zama masu biye wa shaiɗan. Lallai shaiɗan maƙiyi ne gare ku mai bayyana ƙiyayya. Lallai shaiɗan maƙiyi ne gare ku, sawa'un shaiɗanun mutane ko shaiɗanun aljannu. Saboda bin sawun shaiɗanun mutane ma wanda suka bayyana ƙiyayyansu, shi ma duka abu ɗaya ne da wannan. Na san an fahimci abin da nake. Famaniyata azwaj.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a azwaj ne wato bibbiyu guda takwas. Mun yi bayanin wannan da hikimar da ke ciki, da yanda wannan takwas takwas ɗin suka zama sau huɗu, da yanda takwas sau huɗu ya zama shine adadin maimaituwan al'an'am gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, watan 32, da yanda na ƙarshe a ciki gaba ɗaya ya zama a aya ta 32 a suran da ya zo, suratu Abasa. Ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga sunan azwaj ne guda takwas. Min ad-da'ni, wato daga, kamar dai ka ce tumaki, amma abin da ake nufi da da'an su ne dabbobi. Mu dan mu anan da an ce da'an kawai muna nufin wannan fararen. To kuma gaskiya ba haka bane, da da'an da ma'az din duka za su iya zama farare. In aka ce da'an su ne dabbobi wanda suke fitar da suf, jikinsu ba gashi bane, suf ne. Mun san suf ko? Wannan abin da da magabata suke amfani da shi kamar auduga, suna yin tufafi da shi, wanda da yawa suke ganin sunan sufaye ma daga wannan wajen ya samo asali, sufaye, saboda tufafi ne na masu gudun duniya a da ake yi da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa shi, mafi yawan sahabbai, kamar yadda ina zaton Hassanul Basri ya faɗa, ya ce ya gamu da wanda suka halarci Badar sun kai mutum 30, ina ganin ko 70, ya ce mafi yawan tufafinsu wannan suf ɗin ne. To shi wanda ake cire suf a jikinsu ana yi, za ga tarin irin suf ɗin nan ana yankewa ana amfani da shi. Galiban babu irin waɗannan a nan ƙasashenmu sosai. Mu dai muna da ya tumaki kawai da sauransu wanda yake kamar ragowan kalan ne, amma ainihin asnaf ɗin su mutum yana son ganin su kila sai ya je ko Turai Ko ƙasashen Larabawa suna nan sosai, akwai su. To irin waɗannan ba'an ɗin masu suf guda biyu, watan namiji da mace. Wa min al-ma'azi, haka daga awaki, muna cewa kai awaki. To amma da abin da ake nufi da ma'az shine shi kuma wanda jikinsa gashi ne. Jikinsa gashi ne. To shi ma wato abin da ake nufi, in ka ɗaga gashin jikinsa za a gansu sili sili guda ɗai ɗai, ba irin wancan wanda suke tunkushe ba, sun zama kaman auduga. To shine ma'az. To daga awaki ma guda biyu. Ka ce masu, azzakaraini harrama amil unthayayn, shin maza biyun ne na ba'an da na ma'az aka haramta, ko mata biyu? Amma shtamalat alaihi arhamul unthayayn, ko abinda mahaifan mata biyun. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Ko to ko abin da ke cikin mahaifan matan shine aka haramta. Dan abin da ke cikin mahaifa dai in ya fito zai zama shi ma ɗayan biyun ne, ko zakarai ne ɗin ko unsayen ɗin. Ku bani labari da gaskiya in kun kasance, wato labari na ilimi in kun kasance masu gaskiya. Na wa min al-ibli ithnayn.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. Duk dai kamar maganan wancan. Daga raƙuma ma akwai guda biyu maza da mata. Daga shanu ma akwai guda biyu maza da mata. Akwai bijiminsa, akwai macen sanuwa. Qul azzakaraini harrama amil unthayayn. Kace to mazan biyun ne Allah ya haramta ko matan biyu? Amma ishtamalat alaihi arhamul unthayayn. Ko abin da cikin matan suka kunsa, wato wanda suke cikin ciki. Am kuntum shuhada'a idh wasakumullahu bihadha. Ko kuna nan ne kuna shaida, don sukan ce su dodannin bokayen masu dodannin suna cewa Allah ne ya ce a kyala wannan kar a ci, a kyala wannan kar a ci, wannan a ci, wannan kar a ci. Ya ce to kuna nan ne lokacin da Allah ya ce a ci wannan kar a ci wannan? Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighayri ilm. Wa yafi zalunci kamar mutumin da ya ƙagi ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya, ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala don ya ɓatar da mutane ba da ilimi? Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ba ya shiryar da mutane azzalumai. Wannan dai mun yi maganan sa gwargwado a baya, cewan ɓata akwai mutumin da shi kanshi ya ɓace, abdal kenan. Akwai mutumin da ya ɓatar, almudil kenan. To ba yanda za a yi ɓacewan dal ya zama daidai da ɓacewan mudil, wata ɓacewan ɓatacce ya zama daidai da ɓacewan mai ɓatarwa. To mafi munin mai ɓatarwa kuma shine wanda yake jingina ɓatarwan shi da Allah, ya ce Allah ne ya ce a yi kaza, yake jingina, ya jingina da Allah. Ko Kaga akwai shedanu suna nan da yawa a duniya, za su nuna wa mutane kamar sunan Allah ne, su jawo su da sunan Allah, da sunan san Allah, da sunan ƙaunan Allah, da biyayya ga Allah, su sa su a hanyoyi marasu kyau. Ko ba irin ƙazantan da ba su yi a zahiri bayan sun nuna wa waɗannan mutanen Allah. To babu mutumin da munin ɓatansa ya kai muni kamar mutumin da zai ja mutane da sunan Allah ya kai su zuwa ga ɓata. Ya wa Allah ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala don ya ɓatar da mutane, ya kai su zuwa ga saɓanin shiryar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato a cikin nau'o'in mudillun ɗin, wannan shine mafi muni, Allah ya kare. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da mutane azzalumai, baya son mutane azzalumai, baya son masu aikata zalunci. Za mu haƙura haka nan saboda muna da tambayoyi da yawa ƙwarai da gaske, kuma muna shirin ƙarƙare karatu in Allah ya yarda. Za mu amsa tambayoyi duka kenan? To, insha Allah. Wannan ya ce, ko ya halatta mutum ya dinga roƙon Allah ya bashi zuri'a ƴar kaɗan mai albarka? So, idan ya ga cewa daidai ƙarfinsa da lokacinsa abin da zai iya kulawa da shi kenan yake fatan Allah ya bashi ɗan kaɗan ɗin mai albarka, babu illa a ciki. Ai ba dalilin da mutum zai kawo, zai tara zuri'an da ba zai iya kulawa da su ba. Wai ya ce, menene nake gani babban kuskuren da mu matasa muke yi a wannan zamani, kuma ya za mu guje masa? Allah sarki, bawan Allah. Sauran kuma ina ganin addu'a ne. Allah ya saka masa da alkhairi. To ai a kalma ɗaya ba zan iya amsa wannan tambayar ba. Wannan abu ne da yake buƙatan a amsa shi ta fuskoki da yawa. Amma abin da ya zo mun ƙwaƙwalwa, tun da Abuja nake, abin da ya zo mun ƙwaƙwalwa shine abubuwa guda biyu. Rashin manufa a rayuwa tun farko. Ka ce ina da role model, ina so in zama irin wane, kuma role model ɗin nan ya zama wanda ya cancanta ya zama abin koyin ne da gaske, ba wai kawai wani tarkace ba. Kuma ina da manufa da abin da nake son haƙaƙawa, kuma ina aiki don cimma wannan manufan. To ina ganin wannan yana cikin manyan matsalolin matasa masu tasowa. Suna ƙarar da rayuwarsu a farko ba su da bayyanannen manufan abin da suke son su yi a rayuwarsu da rayuwarsu da lokacinsu. To saboda haka sai su ƙarar da lokaci mai yawa suna, amma kamar yadda na ce, abu ne da yawa wannan in za a faɗi fuskoki daban-daban. Amma dai daga ciki shine wannan, ya zama yaro tun da ya taso yana shekara 10 sha kaɗan, to yana da manufa. Ba laifi manufan ya riƙa caccanzawa gwargwadon canzawan zamani, ko ya riƙa ƙara faɗi, ko ya riƙa rage faɗi gwargwadon yanayin zamani, babu laifi. Amma ya kamata ya zama yana da manufa, kuma ya kamata iyaye da malamai su yi ƙoƙari su bar yara su tsara ma kansu manufa. Ba irin manufan makaranta, me kake son zama, me kake zama, wannan ma yana da kyau ga yara ƙanana, amma manufa tsararre wanda kuma za a tsara ya za a yi a bi a isa zuwa gare shi. To ina ganin wannan muhimmi ne. Sannan da abubuwa da yawa, wannan yana buƙatar a yi ta tarurruka ne domin a isa zuwa ga amsa daidaitacce akan wannan. Wannan ya ce mace ce tsawon shekara 2 ba ta yi jini ba, sai mijinta ya sake ta. Shin za ta yi iddanta da jini ne ko kuma za ta yi da watanni? Na gane. Wato dai ba ta daina jini ba ne. Ƙila jinin ya yanke ne ko saboda shaye-shayen magunguna ko saboda dai wasu dalilai. Idan ba ta daina jini ba ne, kawai jinin ne dai ya tsaya na wani lokaci, to wannan malamai sun ce dole za ta jira har sai ta yi jinin. Sai ta yi jini uku, ko da shekara-shekara jinin zai zo mata. Sai ta yi jini uku, Sannan za ta yi tsarki. A ko da yake wasu malamai sun ce idan jinin ya zama yana tsawo baya zuwa, to za ta yi istibra'ur rahimi na wata 9, a tabbatar babu ciki a jikinta. Sannan sai ta wata 3 na iddan wacce ta cire rai daga jini da yarinya karama da wata fara jini ba. Saboda haka za ta yi wata shekara 1 kenan, sai ya zama shine matsayin iddanta. Wannan addu'a yake nema, Allah ya amsa insha Allah. Wannan ya ce, menene hukuncin macen da ta karɓi sadakin wani, sai kuma daga baya ya ji ta koma wajen tsohon mijinta? Ce ta karɓi sadaki, an ɗaura aure ne? Bata kyauta ba, saboda karɓan sadaki nau'i na khidba ne, shi kuma haramun ne yin khidba ala khidbatil ghair. To amma dai ai tunda ba aure aka ɗaura ba, sai ta biya shi kuɗin da ta karɓan masa. Wannan ya ce yana da kuɗi a account ɗinsa na banki, duk wata ana tura masa interest. Ya zai yi da wannan interest ɗin? Halal ne gare shi amfani da shi? In zai iya, yi ƙoƙari ya riƙa tafiyar da wannan kuɗin cikin wasu abubuwa wanda suke na amfanin mutane, kamar misali ya je asibiti ya biya bills. Wani cikin manyan masu asibitoci a garin nan, shi yasa in ka ga ɗan adam, ka bar tsakaninsa da Allah kawai, ka bar tsakanin bawa da Allah. Yake faɗa min, ya ce akwai mutane biyu ba su zuwa asibitinsa sai irin ƙarfe 2n dare ko 3n dare. Ɗayansu tsohon gwamna ne, tsohon gwamna ne, bai daɗe da sauka gwamna ba. Ɗayansu kuma tsohon shugaban ƙasa ne, ya daɗe da sauka daga shugaban ƙasa. Ya ce ba su zuwa sai 2n dare ko 3n dare, sai su ce a kawo musu bills na masu bashi gaba ɗaya, sai su clearing bills ɗin duka. In suka yi kuma, in suna da hali, wani lokaci sai su ɗan bar deposit in wani ya zo yana da lalura. Shi ma ya ce shi ma ba wai bari suke yi ya san sun zo ba, kawai accidentally ne wani lokaci yakan haɗu da su in ya dalili ya sa ya shigo asibitin cikin dare, amma ba su bari a san sun zo. Da kansu za su zo da katin su su sa su biya bills ɗin marasa lafiya gaba ɗaya da ke asibitin. To amma abin da nace, to kuma Allah ya ba su iko su riƙa zuwa asibitin talakawa, da wannan asibitin da suke zuwa na mala'u ne. Allah ya ba su iko su riƙa zuwa kuma na masu rauni ƙwarai. Allah ya taimake mu. So mutane suna aikata alkhairi gaskiya. Akwai mutane wanda a ɓoye tsakaninsu da Allah suna abubuwa masu wanda suka cancanci jinjinawa ƙwarai. General Babangida da Malam Nasiru ‘yan Rufa'i su ne mutanen. Duk da dai na san kila su ba za su so a faɗi ba, tunda su ma ba su so shi ma ya sani ba, amma ba laifi ba ne a faɗa saboda aikin alkhairi ne. A yi masu addu'a, aikin alkhairi ne, a yi koyi da su, haka dai abubuwa da yawa. So ba laifi ba ne. Shi ma kuma bai faɗa min dan na faɗa ba. Wannan ya ce mutum ne yake aikata abin da ba daidai ba, shi kuma matarsa tana da aljannu, suna faɗa mata abin da yake yi a mafarki, har suna tasowa suna yi masa kashedi. Wannan kawai tana so ta zama boka ne, tana so ta zama boka ne, tana so ta zama arrafa ce. Duk abin da ta faɗa komin gaskiyan shi ƙarya ne. Wannan ya ce yana aiki a ƙarƙashin wani wanda ba musulmi ba, yana fita ya bar shi da dukiyarsa don kar ya je masallaci. A sai ka gaya mashi, kai lokaci kaza da kaza kana zuwa masallaci, kar ya bar kabarinka. Idan ya ƙi, to wannan ya kai ka haƙura da aiki ƙarƙashinsa, ya kai ka haƙura ka nemi wani aiki daban.
Wannan ya ce, da Allah ina son malam ya yi bayani akan yawan masallatai cikin unguwa guda ɗaya kuma suna sallah lokaci ɗaya. Lallai wannan ba abin da ya dace ba. A ƙa'ida ma malamai da a asali masallacin Juma'a ba su yadda a yi fiye da ɗaya a Misru ɗaya ba, wata a gari ɗaya ba, sai dai in garin babba ne irin Abuja, shi ma sai a ce to a Maitama, duk Maitama masallaci ɗaya, duk Wuse masallaci ɗaya misali. Wannan shine ainihin manufan masallacin Juma'a. Amma wannan abin da ake yi, kowa ya zo ya buɗe masallacin gida ma a ɗan yi kaza a mai da shi masallacin Juma'a, wannan ma masallacin Juma'a, wannan ma masallacin Juma'a, wallahi bid'a ne. Wallahi bid'a ne, kuma cikin mafi munin bid'a. Dan daga cikin munin sa bid'a ne mai rarraba al'ummar musulmi. To duk bid'ar da ta zama muninta ya kai tana rarraba al'umma, kaga ai muninta yayi yawa. Kaga ma masallacin zai iya zama masjidu dirarin kenan. Ko? Allah Ubangiji ya kare mu. Saboda haka babu kyau. Amma idan ya zama masallatan khamsu salawat ne, to babu laifi, za a iya yi, amma yanda aka faɗi sai a yi ƙoƙari a saba lokutan sallah ɗin, domin dai ya zama kila in mutum bai samu a wancan masallacin ba, zai je ya samu a wani masallacin. Wani ya ce yana tambayar menene hukuncin faɗin bala wa nahnu ala zalika min shahidin. To zikiri ne, amma dai ba ya da wani asali a nassi. Ya ce ya sai waya da wani kuɗi mai yawa yau shekara guda, zai iya mata zakka? Wai, kai, sai mun tafi sai a dawo da mu ba. Allahu akbar. To, abin da mutum ya saya don amfanin kansa, don bukatunsa, ai babu zakka. Ai ko gold da mata ke ajewa wanda shi ainihi abin zakka ne. Mu a mazhabar mu ta Malikiya, idan mace ta sai gold don bukatunta, don amfani da shi, ai ba za ta yi masa zakka ba. Balle waya. Saboda haka ko gidaje ne yake da su na amfanin kansu, na amfanin kansa, ko sun kai gida nawa, ko sun kai darajar nawa kuma, babu zakka a kansu. Haka motoci, ko sun kai nawa, ko sun kai kuɗinsu ya kai nawa, ko kuɗinsu ya kai billions, in dai dan amfani ne, ba kasuwanci yake yi da su ya saya ya sayar ba, to babu zakka a kansu. Shi abin da ake wa zakka, abin da ake juyawa ne. Abin da ake juyawa yana ƙara daraja. In ka lura duka nau'o'in zakkan, za ga yana da alaƙa da wani abu da ake juyawa yana ƙara daraja. To sai Allah ya ce a shekara ka ware wani abu idan zakkan hauliyi ne. Idan kuma ba hauliyi ba ne, shine abin da na manta ban faɗi ba game da noma. Kaga shi noma zakkan shi ba hauliyi ba ne. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Idan zaka zama kana noma duk wata kana girbi, duk wata kana da zaka yi girbi, to duk wata zaka yi zakka. Ko ba haka ba? Shi zakkan shi ba ya da alaka da shekara, kawai daga hasad ne, in dai an girbe za a yi zakka. Allahu a'lam. So duk abin da mutum yake da shi na amfani, in yana da gidaje amma ba ya yi su ne don amfani, don sayarwa ba, ya yi su ne don amfanin shi ko haka, to wannan babu zakka a kansu. Ya ce wani lokaci ne ya dace a yi sallar nafila ga wanda ya zauna a masallaci bayan sallar asuba? Na ga wasu na yin nafila daidai lokacin da rana take faɗawa, take fitowa. Bai halatta ba, a so, makruhi ne yin nafila lokacin da rana take fitowa, ko ma a ce haram. In dai har watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai jinkirta farilla ma a daidai lokacin da rana take fitowa, to balle kuma nafila. Ai ba a nafila daidai lokacin da rana take fitowa, kamar yadda ba a yi daidai lokacin da take faɗawa. Wannan lokuta ne na tsananin karhanci. Na. To wannan dai ban gane tambayar, kamar addu'a yake nema ko menene, ban fahimta ba. Wannan ya ce mutum ne ya yi tsarki da dutse, sai lokacin sallah ya sai ya je ya alola kuma bai sake yin tsarki ba. A'a, to ba ya riga ya yi tsarki da dutsen ba, shi kenan ba. Sai Ibn al-Musayyab ma ba yana cewa tsarki da ruwa na mata ba ne?
Maza su an san su da istijmari ne, istinja'i aikin mata ne. To amma wannan ya faɗa ne saboda a Hijaz babu ruwa, akwai ƙarancin ruwa a lokacinsu, saboda haka a Sahara ne, don haka inda suke rayuwa ba za su iya su ce wai duk in sun kama ruwa sun yi kewaya sai sun yi tsarki da ruwa ba, ba zai yiwu ba, ba su da wannan ruwan. Saboda haka sai kawai ya zama su maza istijmari suke yi. Mata ne saboda yanayin jikinsu, su kaga dole su tsarkake shi da ruwa, ba istijmari ba zai dace da su ba, sai ya zama su sai sun yi istinja.
Tambayan ta ko iyayen da suka bar duniya ana masu tafiya da umra, za a yi musu hajji?
Oh, iyayen da suka bar duniya za a iya masu hajji ko umra sosai, sosai. Ai mun faɗa idan ya zama wato ibadar a ba ga hadisan hujja an Shubruma ba, idan ya zama ibadan tana da wato sashi na jiki da sashi na kuɗi, to a wajen malaman Malikiya za a iya yi. Amma in ya zama zalla ibadan jiki ne, kamar sallah, ba za a yi ba, kamar azumi, amma mun ce azumi hadisi ya ce za a yi azumi ko? Eh. Man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu. Saboda za a iya yi masa hajji sosai ko umra. Ikon Allah, wannan kuma kan azumi ne shi kake tambaya, za a rama ma mutumin da ya rasu azumi? Eh, za a rama idan ya zama azumin ya zama mashi wajibi. Amma mafi kyau dai kawai a ciyar dan jam'an bainal madahib. Ya ce matar da take ba ta kiyaye sirrin mijinta, tana yawan kai ƙaransa wajen iyayenta, ya halatta ya sauwaƙe mata? A'a, wacce take kyautata mashi ma take mashi komai da komai, ya halatta ya sauwaƙe mata, ai ba wacce take cutar da shi ba. Shi halacci daban, dacewa daban. Ko a halacci kam ai ba wanda ya ce saki haramun ne, halal ne saki, illa dai abin ƙi ne. Ita kuma wannan abin da ya dace da a yi mata nasiha, a yi mata faɗa, kuma abin da take yi kuskure ne. Yana cikin mafi girman kuskuren da ke raunana zamantakewan ma'aurata, fitar da sirrin gidan aure zuwa waje, ko da wajen nan wajen iyaye ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ma bai ce a shiga ciki ba sai da aka ji tsoron shiqaq, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma, ko inna Allaha kana
aliman khabira.
Saboda haka aliyan kabira. Saboda haka wato sai an ji tsoron shiqaq, wato matsala sosai, to sannan sai a yi ƙoƙari a bari a shiga ciki. Da haka lallai mata su yi ƙoƙari don Allah su kiyaye sirrinsu. Yana daga cikin mafi girman kuskuren mata, mafi girman kuskuren mata a zamantakewan aure shine fitar da sirrin gidansu zuwa waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce Allah ya la'anci matar da abu yake faruwa tsakaninta da mijinta sai ta fita waje tana ba da labarin abin. Ba dole sai abin zamantakewan aure kawai, alaƙar miji da mata ba, duk abin da baya so a ji a waje, don ita suturan sani, in ta cire wannan suturan ta yi mashi tsiraici. Saboda haka duk abin da baya so a ji a waje, to bai kamata ka bari a wajen nan a ji ba, kamar yadda shi ma sutura ne gare ta, bai kamata ya bar wani abu da bai ba ta so a ji a waje a ji a wajen nan ba. Kuma daga cikin abin da iyaye suke, mutane suke yawan faɗa wa ma'aurata, shine ma'aurata na manta wannan. Shi yasa ni in aka kawo ƙara wajena, in mace ta kawo ƙaran mijinta wajena, ba na bari na ji ƙarar. Duk yanda za ta yi ta faɗa min, ba zan bari in ji ba, saboda ƙa'idar ita ce, ita za ta manta ta faɗa ƙila daga wannan zaman ma, amma ni ƙila ta sa mun hoton wannan laifin a jikin mijin kenan har abada. Saboda haka mata su gane wannan, idan suna kai ƙaran mazansu wajen mutane, to suna canza hoton mazan, kuma su za su koma kila cikin awa ɗaya biyu sun koma sun daidaita da mazan. Shi kuma wanda suka riga suka ɓata mijin a wajensa, har abada da wannan kallon zai riƙa kallon mijin.
Ko da wannan kallon zai riƙa kallon matan. Saboda haka yana da haɗari, musamman iyaye. Ka je ki ce mijinki ya yi maki kaza mummuna, to shi kenan wannan mummunan duk dubun da ya mata kyakkyawa ba su sani ba, wannan mummunan da shi za su yi ta ganin sa har abada, da sun gan shi wannan za su tuna, ke kuma kin riga kin manta. To gaskiya mata suna wannan kuskure, mata suna fitar da sirrin gidajen aurensu, mata suna maganganu marasu kyau akan mazansu a cikin fushi. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya faɗa, idan ta ji haushi za ta ce ban taba ganin alkhairi daga wajenka ba. To ta sami dama a waje. To kuma yanzu ƙarin ɓacin lamarin, da yawan mata suna aikin gwamnati, suna da abokan aiki, ƙila ma abokan aikin nan ofis ɗinsu ɗaya. Don haka da yawa daga cikinsu abokan aikin suna komawa abokan shawarar rayuwarsu a gidan aure. Da ta shigo ofis, abokin aikinta da shi take shawarar mijina ya mun kaza, ya mun kaza, kaji, ya ba ta shawara ai kaza. Daga nan a hankali a hankali, in ba a hankali ba sai abuta yana aiko ba ya kyauta maki, wallahi bai kyauta ba, sai ƙaunan juna ya shiga tsakaninsu, sai abubuwan da ba a so na fasikanci da fajirci da karkacewa daga hanyar Allah sai su sami hanya. To duka dai waɗannan abubuwa ne da suna buƙatar lokaci mai tsawo da bayani mai tsawo, saboda abubuwa ne suka shafi zamantakewar mu. Domin shi fiƙa, watan yarda, trust tsakanin miji da mata, wannan bond ɗin shine mithaqan ghaliza da Allah subhanahu wata'ala ya kira a Qur'ani. Ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Dole ne a yi duk abin da za a kiyaye wannan bond ɗin. To kuma mafi girman hanyar raunana shi shine shigar da third party, shigar da wani mutum cikin mu'amalan ki da mai gidanki, kowane ne wannan mutum, ko ƙawarki ce. So nawa mata suke zuwa suna firan mijinsu, suna ɓata mijinsu a wajen ƙawan, ƙawan te mata wayo ta ƙwace mijin, ta ziga ta ta kashe auren, ita ta kewaya ta aure mijin. So nawa ake wannan? Saboda ya kamata gaskiya a yi taka tsantsan ƙwarai da gaske cikin tattauna abin da ya shafi zamantakewan aure da mutane a waje. Su zama mutane masu tsoron Allah, kuma ya zama ba tare da an furta sirri ko abin da yake ɓoyayye, kuma ya zama wato abin da ya zama dole za a faɗi don maslaha. Wannan ma ban gane tambayar, ban gane rubutun. Wannan ya ce za a yi haɗa jam'in tarawihi da jam'in isha'i a masallaci ɗaya, wasu na tarawih, wasu na isha. To kila masu isha'in sun makara ne ko? Sai suna za su yi tarawih sai su bi. Maimakon su je su bi a matsayin bin nafila, saboda mu a mazhaban Malikiya niyya na da muhimmanci, dole niyyan liman da mamu su dace. Saboda haka ba zai yi mai farilla ya bi mai nafila ba. Inda wasu mazahib ne za su ce ba komai, su je su bi mai tarawihin da niyyan isha'i, sallan su ta yi. To amma a wajen malaman Malikiya ba ta yi. Akwai hadisin Mu'az ibn Jabal yana da ƙarfi a cikin wannan matsala, amma akwai kuma kallon da malaman Malikiyan suke masa. Menene hukuncin sanya hannun jari a kamfanin da suke kera kayan yaƙi? Shin daidai yake da sanya hannun jari a kamfanoni irin na Dangote da BUA? Wannan tambayan a taimake ni kar na amsa ta. Ban san ya zan amsa ba. A babin halacci da haramci ba za a iya cewa haramun ba ne. To amma irin wannan zamanin da wasu kamfanonin suke kera kayan yaƙin da ake ta'addanci da su akan ƙasashen musulunci da sauransu. Wato in na ce ƙasashen musulunci, galiban ina nufin ƙasashen da ake zalunta, ƙasashen da suke ƙoƙarin tabbatar da adalci ana danne su. Abin da nake nufi kenan galiban. In na ce kuma waɗancan azzaluman, an san me nake nufi. Idan Allah ya kawo shugabanni wanda ba azzalumai ba a ƙasashen, shi kenan sun canza. Amma yanzu dai azzalumai ne ke mulki a cikinsu, kuma suna kowane irin ɗagutanci da kowane irin shedanci, saboda Allah ya ara musu lokaci. Amma Allah subhanahu wata'ala Yana nan bil mirsad. Mutum ne ya gina soakaway ya bar shi tsawon shekaru bai rufe ba, sai yaro ya faɗa ciki ya rasu. Subhanallah, Allah ya ji kansa da rahma ya sa masu ceton mu. Shin akwai azumi akan wanda ya gina? A'a, ba azumi. In dai a gidansa ne ya gina, in dai a harabansa ne, a filinsa ne, a wajen shi ne ya gina, ba kan hanyar mutane ya je ya gina ba, illa dai kawai bai kyauta ba. Ya kamata yana gina soakaway ya rufe. Amma inda akan hanyar mutane ya je ya gina a wani waje da ba nashi ba, to wannan duk wanda ya faɗa ciki ya mutu, zai biya diya, saboda ya je ya yi abu a wajen da ba a zaton abin. Amma in a wajen da ake zaton a yi abin ne aka yi, sai accidentally wani ya faɗa ya rasu, to wannan ba za a ce wanda ya gina yana da laifin kafara. Ina ganin za mu haƙura da wannan. Wani na tambaya cewa don Allah a faɗakar da mutane akan rayuwar 'ya'yansu mata bayan sun sami jarabawar mutuwar aure. Saboda ba su kulawa da su yake nufi, wato ba su mai da hankali akan rayuwa.
Eh, zan ga.
Na.
Wani ɗan uwa da ya zo yana neman addu'an ku, kidnappers sun Kidnappers sun ɗauki mahaifiyar shi.
Na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ɗan uwa da ya sami jarabawa, masu 'yan ta'adda masu sace mutane sun ɗauke mahaifiyarsa. Yana neman addu'an 'yan uwa a wannan lahazat ɗin masu albarka. Allah Ubangiji mahaifi, Allah Ubangiji ya amintar da shi wanda aka ɗauka. Allah ya lattafa masa. Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi. A waɗannan azzalumai, Allah Ubangiji ya mana ikonsa. Allah ya tawallin wato maganinsu da ƙarfinsa da buwayansa. Sun wuce dukkan iyaka cikin ta'addanci da zalunci. Sun wuce dukkan hudud cikin zalunci da ta'addanci. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya ɗauka wa talakawa tha'ar a kansu. Lallai abin da yake faruwa muninsa ya yi yawa. Suna sheƙar da jinin bayin Allah haka nan kawai ba dalili, sai tsabar zalunci da ta'addanci. Allah Ubangiji mai iko ne a kansu. Allah mai iko ne a kansu. Kuma kamar yadda nake faɗi kullum, talakawa ma garuruwa na farko dai yanzu zamantakewa, kaga magana da muke nan majalisun unguwanni da sauransu, wannan ma yana cikin dalilin za su muhimmanta shi. Yanzu yanayin yadda ake zama da lokacin sa ya wuce. Da ran da na fara magana, zai yi wasu sun riga ni cewa mutane su tashi su kare kansu, na sha raddi, na sha raddi a lokacin. Amma daga baya sai na ji har shugaban sojojin ƙasa gaba ɗaya ya fito yana cewa talakawa su san yadda za su yi su kare kansu, su daina zama kamar tumaki ana kora su. To ita wannan haƙiƙa ce, ba magana ce da take buƙata. Duk duniya ba wata doka da za ta ce kar ka kare kanka. Ba wanda ya isa ya wannan dokar. Duk duniya bai kare ka ba, bai kare ka ba, kuma ya ce kar ka kare kanka. Wani irin mantiq ne wannan? Saboda haka wajibi ne al'umma su san yadda za su yi su kare kansu ko yaya. San yadda za su yi su kare kansu. Wannan zaluncin ban san da me ya kama ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ya ɗauke mana. Kuma abin baƙin ciki, abin baƙin ciki, wai sai ka ji suna jingina kansu da addini, suna jingina kansu da addini. Wannan arna ne, ba abin da ya haɗa su da addini. Bugat ne, mu'tadu, ba abin da ya haɗa su da addini. Allah mun tuba. Sallu ala nabiyil karim.
Yarinya 'yar shekara 3 aka
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.